In Mustapha Inuwa ya alaƙa da 'yan security, ya ƙaru da mi su ɗebi shanu su bashi ko su ni kai da an ɗauki wana, an ɗauki da wana, an ɗauki ɗana, ni kai da nan sai da na muna cikin wanda suka contributing kuɗi. Kun san mun tare kwai abokin ku ne, yana cikin wanda aka ɗauka, yana cikin wanda muka contribute. Akwai ɗiyar wana aka ɗauka, akwai elder brother ɗina an ɗauke shi, you understand? Kuma ina son ga shi in suka ɗauki ɓarawo, suka ɗauki wannan su yi maka mi ka su baka shanu ko su baka kuɗi ko jinin da suka kashe mutum su baka kasha. You understand? Wato ina so mu gane mutane, mun san daga inda labaran suka tafi. Kun san mutane ba tsoron Allah suke ba, they don't mind say anything. Ni har rayuwa ta na sadaukar akan wannan, because ai na shiga group din nasu da bindigogi akan su sanda suka je Shimfiɗa suka ce ba su zuwa. Ni na hau babur na je na sami shugaban nasu, na ce zan zauna wurin ya zo ya magana da gwamna, in ya dawo yaran shi su bani, in an mashi wani abu, duk abin da aka mashi yaran shi su mani. I did that. Farkon da za mu fara zuwa wajen yan mutanen, kwamishinan 'yan sanda lokacin cewa bai zuwa, wallahi wallahi ta cewa bai zuwa. Sai da na buɗe mota ce, to ka gani nan dama ni kullum ci farin kaya nake, in ma an kashe ni a can Allah ya sa shi waɗannan su ne da kafani na. Na ce sai mun je cikin daji. Kuma daga baya wani ke gaya musu cewa Allah na ne ya fi nasu, ban san wannan Hausa tashi ba. Ya ce sanda na shiga wannan wajen wancan, ashe wallahi an je da ni a kashe ni ne. Shi ke faɗa wani mai rafi. Amma Allah cikin ikon shi, duk da gwamnati da kowa wurin hankalin shi ya tashi, dan ba gaya muku ba zan tafi. An zo an gaya mani cewa ga Dangote can ya ce bai zuwa. Na ce saboda mai saboda an ce yana tsoron abin zai mashi, sai ce a kai ni wurin kamar kilomita 2 sun ɗauki wata makaranta da to na tarar da yaro ya fi 30, kowane da bindiga, shi ma da bindiga da wata jika da cartridge 30, kuma kowane cartridge akwai bullet 30 a ciki, cartridge 15. Ne da shi ya ce, na ce abinda za a yi, wanda ya kawo na babur ya kai ka, ni zan zauna nan. Duk maganar da kuka yi da gwamna, in ka dawo in koma, in baka dawo ba ni ma a kashe. Ya ce in dai haƙuri, gaskiya ba zai je ba. Ya kama wata hujjar da ta yi sounding sensible. Ya ce kaga muna faɗa da kasan su ma suna da abokan gabansu a dajin. Ya ce suna faɗa da ɗan ƙarami. Ya ce idan na je aka yi magana da ni a mutanen garin can, to wallahi in kuna tafiya ɗan ƙarami zai zo a takin mutanen garin, yana tunanin in je in kare su. To shi fa ɗan ƙarami ya fi shi ƙarfi. To kun ga ga reasonable person sai ka ɗauke da wannan. Na ce mutum is okay, amma ina so ko bayan mun koma Katsina, duk waɗanda ka yarda da su ka zo su ɗauke ka su kawo wurin gwamna a yi magana da kai. Wato abin da ya faru wanda ke so mutane, lokacin da mutanen nan suka yi repenting, kun san da yawansu sun yi repenting da farko. Muna da wayoyinsu, suna zuwa meeting, muna meeting every 2 weeks da kwamishinan 'yan sanda, da director 'yan sanda, da shugaban duka da security agency da su muke meeting, da wakilan Sarkin Katsina Daura, da civil da society. Lokacin nan Ruwan Godiya ma bai zama cikin gwamnati, shi ke zuwa, da 'yan jarida, I believe akwai wakilan jarida da sauransu. Muna meeting every 2 weeks, da every month, muka maida shi every 2 weeks. To muna da wayoyinsu, muna magana da su. By the time matsaloli suka sa suka koma daji, to sai kasance wasu su in an samu wani abu, akwai wanda da yawa aka kashe don saboda sun yi da su sasanci, irin su Altina na Dayi, irin su Yahaya Uban Daba, quite a number of them you can mention them, wanda suka aka kashe su don saboda suna faɗa da mutanen na daji da yawansu. To muna waya da su, shikenan sai mutane ake cewa ai ko director SSS ko brigade commander yana da wayoyin some of these bandits, musamman aka shirya da su. Gwamna yana magana da su, amma mun san wayanda suka shirya abu, ko muna kallon su, ko mun tabbatar wani abu da su. Amma ina tabbatar muku ba mu da dalilin da zai sa a ce abin da ya zama mana matsala wanda muke ƙoƙarin mu gani da za a yi mu kare shi kuma ne zo ce to gain what? That's the first question za ka tambaya. Me gain din, where benefit din? Kuɗi ko shanu ko ni ba ɗan kalbari a ce zan sha jini. Saboda ka wannan magana ce ta jumburimi mutanen banza daga bakin mutanen banza, maganar banza ce daga bakin mutanen banza.
Haka ne mai ke. Then sai co-contestants. You see, kamar yadda na ce, ni ban ɗauki harkar nan ko a mutum dukkan su ba ne ya gama ne na takara, no doubt about it. Amma ni sai daga what is there, menene? Dan na je na samu deputy gaba, na ce to raɗe raɗen da kake ji cewa zan yi takara gaskiya ne zan yi, amma ina tabbatar maka abin nan ni dai a tunanin za mu yi shi da fahimtar juna, da kuma magana ce ta APC. Don saboda ai ita siyasa, duk wanda aka zaɓa a primaries ai yana so sauran jama'a su haɗu su aiki tare da shi ko? Lokacin da Masari ya takara da sauran mutane da aka gama, kamar yadda ina ji in banda Abubakar Sama'ila ba wanda bai zo ya aiki tare da shi ba. To haka inda fahimta tun farko, to ai babu abin da zai sa duk wanda aka, in yau ne aka ce aka ba primaries, ai zan so da deputy gaban da ma kowa ma a haɗa ya aiki a samu nasara. I believe su ma the same thing. To in ko ce mun fara abin nan da rashin fahimta da faɗa da wane da wane ne, to kafin a shawo kan mutum a ce a zo a tattara an kawo wani wuri. Ba wai cewa suka yi sun janye mu ko ban nemi su janye mani ba, ba inda na ce a wannan. Amma dai su sani ni ma na shigo. Ɗan Giwa ya zo garin nan, ni na neme shi, muka yi magana da shi. Like I told you, wallahi in duk kwana na zama shi, duk wanda ma kuke zuwa, har waɗanda ake ganin sun ɗauki ɗan takara suna yawo da shi, ne zan je in musu magana. Ni ban ɗauka abin nan magana ce, duk magana ce ta cikin gida, magana ce ta APC, kuma dukkaninmu na beneficiaries ne na APC. To ashe kuskure ne mu yadda mu yi abin da zai sa mu rasa mulkin APC. Daga inda ko babu haɗin kai, to ai ba za a samu nasara ba. Kuma ya kamata mu sani, dukkanin wannan mun zauna da gwamnati, mun zauna babu gwamnati. Mun san matsalolin shugabanni musamman na siyasa in babu gwamnati. Saboda ba za mu so wani dalilin da zai sa abin ya subuce mana ba. To wannan kuma zai na da alaka da irin ya muka tafi, ya muka yi abubuwan daga yanzu na zuwa ƙarshen shi. Saboda haka za mu ci gaba da magana da mutum. Insha Allah ranar Monday nake tunanin in ga dukkan 'yan majalisa gaba ɗayan su magana da su. Na ga shugabansu, zan kuma gansu. Duk wanda kuma sai yana da ruwa tsaye, kamar yadda ce, ba kwanci za mu yi ɗaki mu ce wai ai mana. No, mu za mu fita ne lungu lungu, duk wanda ke da haƙƙi, duk wanda ke da dama, za mu kwankwasa ƙofa mu ce ga mu. In ya ga mun mashi, mun ce, in ba mu yi mashi ba, bai mana laifi ba dan bai yi ba. Dan wani zai yi mu in shi bai yi mu ba. Kuma abin nan gaba ɗaya kamar yadda nake cewa, duk inda aka je aka zago mu, Allah ya sa mana tawakkali, ya sa mun yarda da shi, mun yarda da abin da yake. Wallahi duk sakamakon da Allah ya kawo, ni a wurina is the best for me and for the state.